Muna roƙon Allah ya muna mafita ga halin da muke ciki a wannan ƙasa. Amma tsakani da Allah, ɗan Najeriya na cikin halin kaka na kayi ƙarƙashin wanga mulki na APC.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Nuhu Abubakar Damboa daga tashar Amhar TV ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa. Kuna iya bibiyar dukkanin sharon Amhar TV da ma labaran duniya a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin siyasa a jihar Sokoto, magoya bayan jam'iyyar PDP da kuma tsarin tafiyar Sanata Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Daular Usmaniya, kana tsohon gwamnan gwamnoni kuma tsohon kakakin Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya, ta bayyana matsayarta ga tafiyar Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Ƙungiyar ta kuma yi fatali da yadda ake gudanar da mulki, musamman a matakin tarayyar Najeriya. A ɗayan ɓangaren kuma, ƙungiyar ta bayyana matsayarta kan sha'anin tsarin sabuwar tafiya ta haɗakar jam'iyyar ADC. Alhaji Faruk Umar Yabo Jarman Gagi, wanda shine jagoran ƙungiyar, ya kuma bayyana muna matsayar ƙungiyar da shi kansa a siyasance.
Gwagwarmaya ce ake yi ta ƙoƙarin canja sauyi ko kawo sauyi game da tafiyar siyasa a Najeriya baki ɗaya. Taron da ka yi magana an yi a jihar Sokoto, Malam Nasir El Rufa'i ya ziyarta, ina ganin shi kake magana. Taron siyasa ne na matasa a jihar Sokoto wanda wasu suka shirya, waɗanda ke da kyakkyawar halaka ta siyasa da Malam Nasiru El Rufa'i. Kasan ita siyasa kowa da irin yadda yake kallonta da ra'ayin shi. Abu ne na siyasa. Shi dai Malam Nasiru El Rufa'i, waɗanda ya zo har ya je taron su matasa, waɗanda yake da kyakkyawar hulɗa tsakanin shi da su ne, kuma wanda yana da dama ya yi haka nan a matsayin shi na ɗan Najeriya. Su matasan da suka je suka yi wannan taron suna da dama su yi haka nan. To amma dai ni ka san abin nan ne da Bature ke cewa kowa is entitled to his own opinion. Mu a tamu tafiya na muna tare da Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Sokoto, kuma as leader na tafiyar mu ta siyasa. Yana PDP, bai fito ya yi declaring ya ce yau ni Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Sokoto, na bar tafiyar PDP na koma ADC. To amma kuma duk ƙoƙarin da ake na ai coalition domin a kawo sauyi ga tafiyar siyasa a Najeriya yana ciki. So mu muna biyayya ga tsarin shi da decision nashi. Idan da taron da aka yi Aminu ya shirya shi ko ya ce a shirya, to za ka gan mu kuma za mu ba da tamu gudunmuwa, saboda shi a jagoran mu, shi a mu gidan siyasa. To amma abin da ya sa ba mu ziyarci wannan taro ba, kuma ba mu je ba, kuma ba mu tura wani wakilci ba, saboda ba shirin Aminu Waziri ba ne, ba shi yasa aka yi ba. To amma dai babu illa ga haka nan, siyasa ce, kowa da ra'ayin shi. Malam Nasiru El Rufa'i da duk wanda ya zo ya yi taron ADC a jihar Sokoto a jiya suna da dama a 'yan Najeriya su yi taro na siyasa a ko ina inda suke da ra'ayi, ba illa ba ne.
Ko akwai yiwuwar za ku haɗe da su a nan gaba?
Eh to, Allah masani, ita siyasa is dynamic. Wanda kake ganin yana gabas kana yamma yau, gobe sai Allah ya sake haɗa ku idan tahiyar ku da ra'ayinku da aƙidunku sun zo ɗaya. Ba abin mamaki ba ne. Fatar mu Allah ya ɗora mu abin kan abin da alheri ga Najeriya da Sokoto.
A nan wani kira kake da matasa domin fitowa gaba gaɗi, har ma da wasu dattawa da ke kunyan wasu?
Ina kira gare su da su cire tsoro. Yanzu lokaci ne na matasa. Duk matashi wanda ke da interest na ya hito ya nemi kujera ko ya goya ma wani baya ko ya tsaida wani, ya hito ya yi, lokacin matasa ne. Su kuma jigajigai da tsohin 'yan siyasa, ina ba su shawara, lokaci yayi da ya kamata su ba da wuri su riƙa ma matasa, domin in ka ce shekara da shekaru kai ɗai ke ta yin abu guda, to zaka waye gari ma baka dasa kowa ba, lokacinka ya wuce, ƙarhinka ya ƙare, kuma baka da kowa, wanda kuma shi ake gudu. Ya dace yanzu lokaci yayi matasa dai su cire tsoro, su cire kwaɗai, su sa aƙida, kuma su sa Allah gaba. Ni shi a shawarata.
Ya ka gamsu da mulkin Shugaba Bola Tinubu?
To abin nan ne da Aminu Waziri Tambuwal yake magana, ya ce jiki magayi. Tsakani da Allah, yanzu Najeriya irin waɗannan tambayoyi Dambuwa ba ma sai an yi ma mutum su ba, bayyane suke. In za ka tuna mulkin PDP shekara 16 da mulkin APC a Najeriya, to in dai tsakani da Allah za a yi magana, ka san akwai bambanci kamar yadda ka san sama da ƙasa. Fi sabilillahi, yanzu ɗan Najeriya na cikin ukuba ta rayuwa, kuma an san shugabanci kowa da irin nashi style da tsari na shugabanci. Amma tsakani da Allah, da sadda APC ta shigo, ƙarin abin da 'yan Najeriya suka yi tunani, in sun bar PDP suka mara ma APC baya za su samu sauyi na rayuwa. But unfortunately, tsakani da Allah, sun gwammace ma jiya da yau, sun gwammace ma mulkin PDP da yanzu. Kuma ina mai tabbatar maka, in dai ba abubuwa suka canja ba ko suka sauya.
To zai yi waya ɗan Najeriya ya sake dawowa 2027 ya ce zai jefa mu jam'iyyar APC ƙuri'a, in dai ba abubuwa suka canja ba. Muna roƙon Allah ya muna mafita ga halin da muke ciki a wannan ƙasa. Amma tsakani da Allah, ɗan Najeriya na cikin halin ƙaƙa na kayi ƙarƙashin wanga mulki na APC.
To wane tsari ko kuma mu ce ƙuduri ƙungiyar Jarman Gagi take tafe da shi musamman a nan gaba?
Ƙudura suna nan kala-kala. Na farko, wayar da kai. Mutane ba su fahimci halin da Najeriya take ciki ba da kuma mafita. To har yanzu suna nan inda suke. Za mu tashi tsaye mu wayar ma ɗan Najeriya kai da sanin ya san ciwon kanshi, ya yi ma kanshi karatun ta natsu, ya sani yanzu lokaci yayi da zai tsaye ya jajirce ya nemi 'yancin shi da kanshi ta hanyar zaɓe, ta hanyar jefa ƙuri'a. Ka zaɓi shugaba na gari, ta nan kawai kake iya canja da sauya halin da rayuwa take ciki. So ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network bata ga zama ba, bata ga tsayi ba. Za mu tashi tsaye dare da rana mu waye kan al'umma, musamman matasa maza da mata, birni da ƙauye, su sani fa duk abin da za a baka, duk abin da za a gaya maka, kai za ka zauna ka yi ma kanka karatun ta natsu, ka duba ka auna tsakanin wacce jam'iyya da wacce jam'iyya, waɗanne suwaye 'yan takarawa kake tunanin in ya samu dama kana samun sauƙi na rayuwa. To sai ka yi ma kanka ƙiyamun laili. Magana a ɗau abu a baka, ko mutum ya yi ma alƙawali, ko ya sai ma kaza, ko ya baka kaza ran zaɓe, wannan duk ya wuce. Ba dai abin da ba a gaya ma ɗan Najeriya ba, babu abin da ba a nuna ma ɗan Najeriya ba. Talaka babu hanyar da ba a bullo mishi ba. Kuma duk waɗanda da sun kai ma haka ka gani, babu inda sun kai ka sai wahala kullun ƙaruwa take yi. To yanzu ya rage naka, har yanzu ɗan Najeriya na da dama wadda zai amfani da ita, Allah ya sa mishi hannu ya kawo sauyi ga rayuwar shi. Ina roƙon Allah ya ɗora mu bisa abin da daidai. Mutane su tashi tsaye da roƙon Allah, Allah shi ya san daidai, shi ya san gaskiya. Sannan mutane kuma su gaya ma kansu gaskiya. Ga mutanen da za su hito neman mulki, kowa an san halin shi, an san inda ya fito, an san me zai.